Mutum yana da addini, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu, dinahu wa khuluquhu. Idan mutum ya zo neman aure, a bincika addininsa, a ga yana kan salawatu a jam'i, yana kula da addini, yana sallah. Sannan na biyu khuluquhu, a tabbatar da aqidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da zamantakewarsa. Sannan annabi ya ce a tabbatar da ingancin halayensa. Sannan na uku, a tabbatar da sana'a da aikin yi. Kada ya aure ya kasa ciyar da matar, kada ya aure ya kasa wa matar tufafi, ko ya kasa kula da lafiyarta, ko ya kasa ɗaukar nauyin iliminta. A tabbatar bayan an san mai riko da addini ne, mai halaye ne masu kyau, yana da sana'a. Sannan na huɗu, a tabbatar da lafiyarsa, shi a kan kansa yana da lafiya, ba shi da wani ciwo da ya nakasta shi, ko ba shi da wani ciwo da za a iya ɗauka ta kansa. Satin da ya gabata wani ta zo ofis ɗina tana kuka, wani ya zo ya dinga kashe ma iyayensa kuɗi, kawai suka ce a ji a ɗaura aure, ai mutumin kirki ne, saboda sun ga ruwan ƴan dubu dubu, su kakannin da su wani iyayenta duk ya jika su da kuɗi, aka dinga wato mamakon ruwa a kansu. Kawai suka ce ai wannan mutumin kirki ne, a ce yana da ciwon mai kare garkuwar jiki. Aka yi aure ba a yi sati 3 ba ya mutu. Sai aka fara zargin cewa wannan ciwon ne ya kashe shi. Sai aka ce a je a ma yarinyar test, da aka je aka yi, sai aka tabbatar ita ma ta ɗau wannan ciwon. Kun ga kwaɗayin iyayenta ya kashe ta, sun nakasta mata rayuwa, tana ta kuka. Nace to wannan kaddara ce, khairi wa sharri. To da aka sai haƙuri, da kun tsaya kun yi bincike an yi haƙuri, to da ba za a faɗa cikin wata kila wannan abu ba. Amma tun da ya faru ba yadda za a yi, sai a yi ta haƙuri kuma Allah ya kawo mafita da ba. Sai ki je ki zauna, idan an samu wani mai ciwo irin naki, an kai ku asibiti, an ci sun ce za a iya hana ku aure, to sai a hana. To da kun ga aje bincike akan lafiyar mutum da addininsa da halayensa da sana'arsa. Sannan na biyar, asalinsa, dan asalin ina ne shi. A Kaduna wata mata ta zo mana da 'ya'ya biyar, tana kuka mijinta ya gudu, kuma an rasa a gabas yayi, yamma yayi, kudu yayi, arewa yayi, sama yayi, ƙasa yayi, ba a sani ba. Kuma dama ba a san daga ina yake ba, kawai zuwa yayi, kawai sai kawai aka ba shi aure, ba a yi bincike ba. Mutum kawai ya faɗo ba za a tsaya saboda ka'ar wasu na ga kamar maza maza a yi aure. Aure ba maganar maza maza a cikinsa, dole a yi a hankali a nutsu, saboda bala'in da zai biyo bayan an yi shi ƙara a ce ba a yi shi ba wani. Saboda haka aka ba shi da ya ga ta tara ƴaƴa, ga haya, ga waye ga waye, sai kawai da asuba ya ɗauke kansa ya gudu. Kuma dama ba a san ɗan ina ba ne. Kun ga ya bata da rigima ƴaƴa biyar, ba a san iyayensa ba balle a kai musu, ba a san danginsa ba, ba a san daga gabas yake ko kudu ko arewa ko sama ko ƙasa ba. Saboda haka wannan ya jawo malamai suke ganin wajibcin yin bincike akan waɗannan abubuwa guda biyar da muka yi bayani: asalin mutum, sana'arsa, lafiyarsa, addininsa, halayensa. In aka tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar sun inganta, to sai a ba mutum aure. Za a tako man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir, fasadun kabir. Da sannan abu na biyu ta ɓangaren ita matar, ita ce muhallin ɗaurin aure na biyu. Ita ma a tabbatar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tazawwajul wajudal waluda fa inni mukathirun bikum al-umama wa mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Kuma hadisin da yake tunkahu al-mar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, fadfar bi zati din taribat yaminu. Saboda ita ma mace a duba asalin inda ta fito da halayenta da ɗabi'o'inta da nagartarta da addininta da tarbiyyarta da iliminta.
Da kuma irin zamantakewa ma da iyayen da suke a tsakaninsu. Domin mafi darajar mutum a wajen yarinya shine babanta. Mafi darajar mace a duniya ita ce babarta. Don ba ta ganin darajar babarta, ba za ta ga darajar kowa ba. In ba ta ganin darajar babanta, ba za ta ga darajar kowa ba. Idan babanta da babarta ba sa zaman lafiya, kullum a cikin rigima ake da daru da dambe da kokawa, to mafi yawa aqida kokawa da dambe take ɗauka ta tafi da shi gidan miji. Sai za ka ga nan da nan ta riƙe ma kwala. Iyayen za ta riƙe maka kwala, to ta ga babarta tana riƙe ta babanta ne. Sai kwala ce mata sauƙi cewa tunda an ci kwalar babanta, babu wata kwala a duniya da za ta yi mata tsada. Sai ta ci kwalar kowa. Saboda haka shi sa manzo Allah ce tazawwaju wadudar walu. Aka ce to ya za a gane wacce za a yi zaman soyayya da zaman lafiya da ita ba tunda ba a zauna ba? Kuma ya za a gane wannan tana haihuwa tun ba a zauna ba? Malamai suka ce za a gane waɗannan ne ta hanyar babarta da ƙannan babarta da yayyan babarta da dangin. Kun san shi ma akwai irin haihuwa. Wani suka fara zuba ma ƴaƴa, sai ka tafi aji family planning. Duk shekara su suke haihuwa. Ko su ne aure wata mata, duk shekara sai ta haihu. Kafin shekara 11, 11, 11, ko bata gaji ba. Sai ta kai wanda aje a yi mata menene ake cewa family planning ko menene ko child control ko menene. To saboda haka akwai irin wannan, akwai irin haihuwa. Shi annabi ya fi so ka nemi irin haihuwa wanda suke cika gida nan da nan ka ga yara, wani a goye, wani a ciki, wani yara ce can, wani ya makale a can, wani yana da rabe, wani yana guje-guje, wani ya tafi firamare, wani ya tafi sakandire, wani yana jami'a, kuma har yanzu ana sababbi suna fitowa. To saboda haka sai ka ga nan da nan gida ya cika. To ya'ya in dai za a yi musu tarbiyya suna da amfani. In ka ga a mutum an ce ba shi da amfani, to ba shi da tarbiyya. Sai in ka ga matar ba ta da tarbiyya, to shine aka fara ƴaƴa sai ka ga wani ya warkace ya gaba, wani ɗan ƙwaya, wani ɗan tiramol, wata ƴar banamin, wani ɗan kodin, wani ɗan sholisho, wani ɗan kashin ƙadangare. To kaga gida ba an zama taron tsintsiya babu shara, ya zama da yuyuyu har ne har haihuwa ɗa ɗaya ƙwaƙwara. Bahaushe yake da tara maka ƴaƴa yuyuyu, ba tauhidi, ba aqida, ba halaye, ba nagarta, ba tarbiyya, to ƙara maka ƙwaya ɗaya ya fi alheri. Tunda an ce ba a san wani abu wanda ɗaya yake fi ɗari a cikin jinsin sa ba sai mutane. Mana kan samu mutum ɗaya ya fi mutum 100. Mutum 100 cin za ka tara wata ran su kai mutum ɗaya ba, saboda rashin nagarta ko kuma nagarta ɗin. To don haka wannan shine mahallin ɗaurin aure. Sai sadaki, sai shaidu, sai siga, sai wani. To da zarar an ɗaura aure, abubuwan da ya hau kan mutumin da ya aure dangane ga matarsa, wajibi ya kiyaye mata haƙoƙi guda 10. Duk matar da ta ga mijinta baya ba ta haƙoƙi 10 nan, to daga gare shi ba daga musulunci ba ne. Da haka mijin ya cuce ki, ba Allah ne ya cuce ki ba, ba manzo Allah ne ya cuce ki ba, shari'a musulunci ta cuce ki ba, mijin ki ne ya cuce ki. Haka in ka auri mace kaga ta kasa baka haƙoƙin nan biyar da za mu lissafa, to ba daga musulunci ba ne, daga matarka ce. Ko dai baka iya zaɓe ba, ko baki iya zaɓe ba, ko kuma ba a fahimci juna ba, ko kuma zalunci da son zuciya ya shiga. Waɗannan haƙoƙi guda 10, haƙƙi na farko shine mahalli. Idan mutum zai aure, abin da zai fara tanada shine mahalli, ina matar za ta zauna. Allah ya ce askinuhunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Kun ga Allah ta'ala ce gida za a fara samu. Gida ko na haya ko naka ko babba ko ƙarami, ka sama wa matarka gida cikakke gwargwadon ƙarfinka. Kuma sannan wannan gida ana so aƙalla ya zama da kicin da banɗaki da tsakar gida da ɗaki. Sannan kuma ya zama da taga da a samu ventilation, kuma ya zama akwai security a gurin. Sannan da aka ce ka ba ta gida, duk da yake an ce muna zuga abin nan, amma ka'ida kai ya kamata kai komai na gida. A Amma mu yadda muke yanzu an ce a ba mu ta ɗaki, sai mutum ya zo ya canji kawai ya tafiyarsa. Za ka iyayen da za su sa labule wanda kai kamata ka sa. Iyayen da za su sa gado kai kamata ka sa, da katifa da matasan kai da zanin gado da kayan kicin da kayan aiki na gida, duk miji zai kawo waɗannan a ƙa'ida. Kuma ko ina haka ake a duniya. Mu kaɗai ne nan ake tura wa baban yarinya shi zai mata kaya. To sai ka ga wani yana da 'ya'ya huɗu, duk sun samu miji, amma saboda rashin kuɗin da zai musu kayan ɗaki an samu matsala. Akwai wanda ya zo kashe mana da kuka, ya ce ‘ya'yansa biyu sau huɗu ana sa rana ana ɗagawa, kuma samarin sun ce a ba su kuɗin su. Shi kuma aƙalla yanzu yana buƙatar miliyan 1 aƙalla ya kashe wa kowace 500,000. Ku kun sa abin da nake nufi. Wanda zai aurar da ‘yarsa dan an ba shi 500,000, ko mai zai iya siyowa da 500,000? To shi yanzu ma'aikaci ne ya yi ritaya, ɗan fanshon da yake karɓa da karatu shi shine ake ɗan cin abinci da shi. Kuma yanzu ga shi ana buƙatar miliyan 1 nan take aƙalla kenan kowace ya kashe mata 500,000. A sai gado kada an kada har da katifa da kulo da kayan kicin da kayan tsakar gida da waye da sauransu. Haka muka yi ta garamniya ta yadda za a samu wannan taimako, domin saura kwana 5 adadin da ya bawa samarin da suke son ƴaƴan nasa in lokaci ya cika za su tafi kayan an ba su aure. Kuma ya sa rana ya ɗaga, ya sa rana ya ɗaga, ya sa rana ya ɗaga. Akwai wanda ma an zo ɗaurin auren aka ce an ɗaga saboda ba komai, ko katifa ba a siya ba. Saboda haka in za a bi ƙa'ida, to kamata ya mu ya kamata in za mu aure mu dinga siyo mata kayan ɗaki, ko kuma aƙalla mu tarayya mu wani muhimman abubuwan su ma su wani. Amma a musulunci da sauran duk yadda ake taɗabi'in wannan aya ta iskan, wato kama wa mace matsugunni, matsugunnin ba yana nufin mujarradin ɗakin, tsuran ɗaki ba, tsirarin ɗaki. Tsirarin ma wani ko labule ba zai samu saboda ya tabbatar ɗakin tsirara ne, dindindin ɗaki ake ba, tumfurɗin ɗaki ake ba mutum. To da haka sai ta zo da kanta ta auna labule, ta siyo, ta auna leda, ko da ke za ana tayi a auna, sannan a je a auna abubuwa a zo a yi ta siye. Wasu ma bashi suke ci. Na ga uban da ya ci bashi, kuma saboda bashi aka ɗaure shi na auren yarsa. Ya ci bashi ya gado, kuma gadon ma maka bai kyau ba a ci surutu. Sai wanda an mata gado dan bakin kasuwa, ko an mata gado dan Dubai, ko an mata gado dan kaza. Akwai waɗanda su suna nan gulma gare duk abin da suka yi sai sun yi magana. Da irin kayan ɗakin da aka sa masa, da kayan kicin. To da haka iskar ko maskar da za a ba mace, a ba ta maskar ya liku biha. Kuma ko mutum ba zai iya kayan ɗakin nan duka ba, to yayi tarayya da su wajen yi. Wasu ma suna ga sauƙin da ake samu na cewa ba kai za ka yi kayan ɗaki ba, yana cikin dalilin da ya sa mutum ya nan da nan ya gaji da mutum ya sake ta. Sai ka ga an zo azumi mai akurkura ko mai abin da an ji an kwaso kaya. Kuma tun matar da aka sake ta to kayan nan sun lalace. Akwai wata kasuwa da muka gani a Kaduna, sunan kasuwar ta ki zama. Duk kayan aure ake siyarwa. Duk wanda aka saka ba zawara sai ta zo ta sayar da kayan nan har aka sunan kayan aiki. Ta ki zama sunan kasuwa. Saboda haka matsalar ɗaki ko matsalar gida ko matsalar matsuguni yana daga cikin babban matsala da ya kamata a fara warewa. Sannan wani zai sa ta a gidan haya su huɗu, su biyar. Akwai gidan da aka gaya mana ma mutum 10 ne suke tarayya a banɗaki ɗaya. Wannan matsala ce ya saba musulunci wannan haya, zaman maguzanci ne wannan. Zaman musulunci bai kamata mutum ya wuce shi da matarsa ba. In ma za a gidan haya to a rarraba ya zama part part, ko wanda ya zama ɗaki da ban ɗaki da kicin da iya ɓangaren, wannan ma ɗaki da ban ɗaki da kicin da ɓangaren. Amma a zo tsakar gida ɗaya kawai ga ɗakuna haka su tsoro. Akwai wanda yake matarsa in bata fito da wuri ta sa masa buta a layi ba, to sai dai a kawo masa ko na yara ya zaga a kai aje a kusa.
Saboda mutum kusan 40 suke amfani da banɗaki. Kaga mutum 10 suna haya. In mutum 10 suna haya a gida, ka ce 20, kowa da matarsa 20. Don kowa da ya kai biyar biyar. Biyar ko 10, 50 ga 20, mutum 70 banɗaki ɗaya. To ba ki sai ka tashi ƙarfe 3 tukunna za ka yi wanka, kuma sai ka ta sa ma botiki ƙarfe 3 za ka yi. Sannan ƴan garuwa masu kawo ruwa haka za su shigo tsakar gidan su tarar da mata sun yi ɗaurin ƙirji, haka za su zo suna juya ruwa suna kallon mata. Ga rigingimu, ga fitintunu, ƴaƴan wancan ɗakin na haya da ƴaƴan wancan ɗakin na haya, aka samu fitinanne ɗaya duk sai gurɓata gidan. Sannan ba dama a kulle gida, gida kula a buɗe. In wani zai faɗo ba sallama, haka zai faɗo yana kallon mata wani. Wannan tsarin ya saba musulunci. Haka ko matanka ne in za ka sa su a gida ɗaya, ana so ka raba musu abu huɗu: ka raba musu ɗaki da ban ɗaki da kicin da tsakar gida. Ko gidanka ne, mace da mace su tarayya a ban ɗaki, wannan shi ma bai ya saba ka'idar musulunci, kuma yana cin abin da yake kawo yawan rigima. Domin an gano wata ita tana da ya'ya da aka yi wa amarya, sai ta tura yaran ta ce su gaba ɗaki su zauna, sai su shiga ban ɗaki su zauna. Ga amarya ta mutu, ta je ta kwankwasa ta ce, "Ki da Allah ki kala yara da Allah." Haka suke su suka shiga ban ɗaki a hankali suke gama ma. Aka dinga takura amarya da yadda suka kore ta, suka hana su shiga ban ɗaki. Ko cikin sai wata ta jiƙa risho ɗin da za a yi ranar da ta gama girki ta sai ta lalata wannan ta zo, wata kuma ta zuba ma kananzir. Irin waɗannan fitintunin da rigingimin. Shi yasa musulunci bai da haɗa mata a gida ɗaya ba sai da izinin. Sai ka shawarce su, kuna so haɗa su guri guda za ku iya zama? Sun ce eh, sannan za a haɗa. Za ka matsalar gida kaɗai babban matsala ce daga cikin matsaloli guda 10 da har yanzu na an kasa warware ta. Kuma ko mutum ne shi a cikin gidan nasa mallakinsa da matarsa a ciki shi kaɗai, akwai dokokin da ya kamata ya sa na suwa ya kamata su shiga, suwa ya bai kamata su shiga ba. Za ka samu wata ran ƙannanka suna yawan shigowa gidanka, wasu ma suna wasa da matarka, wanda ake kira wasan ƙanin miji, wanda wannan ya saba musulunci. Da kuma irin yaran gida masu aikace aikace, wasu an ɗebo su tun suna yara suke aikace aikace a gidan, to shekarun su ya kai sun wuce su shiga, amma saboda wai an saba da su tun suna yara, sai ka ga su ma sun zama 'yan gida, suna shiga har ɗaki, wanda duk suratul Nur ta hana wannan. So da haka kun ga matsala ta farko ita ce matsalar gida. Matsala ta biyu shine matsala abinci. Dole mace ta dinga ci tana koshi, saboda yawan aiki da mata suke yi, wanke wanke, girki, ko da yake kun daina daka, kun daina niƙa, kun daina surfe, zamani ya ci gaba, kun daina shara, kun daina wanke wanke, kun daina goge abin nan, sai dai a ɗauki remote a zauna kan talabijin ana kallon Zee Aflam. In akwai sunna kuma a kalli Sunna TV da Manara da Africa TV da sauransu. Da saboda haka wannan abun yana da cikin abin da ya kawo yawan cututtuka a jikin mata, da yawan rashin lafiya da ciwon kafa da ciwon jiki, da nan da nan zama kukkuɓa kukkuɓa, ta hau su ke 145. To da haka ga hawan jini, wannan aikace aikacen da kuke gudu na surfe da daka wanda iyayen suke da yasa za su su garau, saboda tana surfe tana daka sai cikin ta yi lafiya, kamar training ne ga motsa jiki. Amma yanzu matan yanzu da suka daina wannan, kin ci abu mai daɗi da ke aiki ko ba kin zauna, dole dole ne ki kitse ki tsuba, ki zo kina tafiya da kai kina numfashi. Saboda haka ko da aikin ne a rage, sharan nan da kuke gani kullum ai shara, shi ma motsa jiki ne. Kullum ai goge-goge a samar da tsafta a gida, shi ma yana da kyau, yana sa mace ta motsa jikinta ta yi girki da sauransu. Saboda haka wajibi ne mutum ya ba matarsa abinci, ya ciyar da ita. Allah ta'ala ce da yunfiq
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ba sai ciyar da mace ba wai ganin dama ba ne, tilas ne ka abinci. Kuma kar ka damu saboda yawan tambayar kuɗin cefane, ba mu kaza, ba mu kaza. Dama Allah ya san za a tambaye ka, da ka ce yumkin zu sa'atin min sa'ati, mai hali ya ciyar gwargwadon halinsa, a ci kaza, a ci agwagwa, a ci zabi, a ci talatale, a ci jimuna, a ci ɗauku, a ci duk inda hali da a yi, Allah bai hana. Ka yalwata wa matan. Idza ataka Allahu mala falura asara ni'matillahi alayka wa karamati. In Allah ya baka kuɗi a ga alama. Akwai masu arzikin da suke takura iyalansu, shi bai ci ba ko bai ba matarsa sun ci ba. Za ka ciyar da mata da ba su kyakkyawan abinci gwargwadon halin mutum da ikonsa da samunsa, wannan wajibi ne, haƙƙin mace ne a ciyar da ita. Za ka barin mata da yunwa ɗaukar alhaki ne. Kuma ga lada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka ciyar Allah zai baka lada har lomar da ba ta kace. Akwai mala'ikan da ke ƙirga yawan lomar da ba ta kace. Hatta ma ta ja'ala fi imra'ati. In matarka mai yawan ci ce, to kowace loma za ka nemo mai ci sosai saboda ka samu lada da yawa, wacce za ka ci abinci sosai ta koshi don a baka lada. Amma yanzu rowa da wani irin halaye, yanzu akwai da mai gida mai kulla abincin ma yake da gwangwani ake auna, a shara ma sai ya ba da ƙwayar da za a ƙyatta yau, sai an ɗebi mai ludayi ludayi shinkafa da abin da ana auna ta a ba ta gwangwani biyu ita da 'ya'yanta, sai ya sa kayan da kulle a ɗaki. To da kan an yi bako sai dai a cikin gwangwani biyun nan in tana da halin da sa a siyo gwangwani ɗaya a haɗa ya zama gwangwani uku. Kullum gwangwani biyu yake ba ta da 'ya'yanta da mai ludayi biyu da waye da sauransu. To ina abinci ya zama haka? In dai ba talauci ya talauci ba, abinci ai na waje ma ba shi ake yi. Kuma duk wanda ya ci abinci a gidanka alheri ne. Kuma wannan bambance ba da muna na Allah da yana kira abin da ya sa mu talauci. Iyayenmu na da ba su tausayi, amma bayan an yi abincin da za a ci sai an yi malmala malmala an saka a cikin ƙwarya an ajiye saboda ko za a yi bako da daddare. Idan ba a yi bako da daddare ba, wannan tuwon sai ake dumawa da safa. Sannan akwai inda suke gawo a yi fura a ajiye ta ƙwarya ƙwarya a ajiye ko Allah zai kawo bako. Kuma mutum ba zai ci abinci a gida shi kaɗai ba, zai fito da abincin sa waje ko maƙota da masu wucewa waɗanda suke jin yunwa su zo su ci tare. Za ka ciyar da abinci yana cikin aƙida ga musulunci. An tambayi manzo Allah ayyul islamu afdal? Yace tu'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. An tambayi manzo Allah wani musulunci ya ce? Yace ka kai sallama ga mutum ko ka san shi ko baka san shi ba, kuma ka dinga ciyar da mutane abinci. Saboda haka ciyarwa, shayarwa tana tare da ciyarwa. Za ka samar da ruwa mai lafiya mai inganci ga matarka don wanka da wanki da girki da tsafta da sha wajibi ne. Abu na uku, mai gida ya yi wa matarsa. Abu na huɗu, tufafi. Ɗinka wa mata tufafi gwargwadon ikon mutum. Yake an taksuwa idan ta saita, ka yi wa matarka ɗinki in kai kayi ɗinki. Suna ka ɗinki ba sai sallah ba, ba sai duk wata za ka yi matarka ɗinki, sai ka dinga yin ɗinki duk wata don kai mata kala 12 duk shekara. Ko duk wata biyu za ka yi mata ɗinki, ka dinga yi mata kala 6 duk shekara. Ko kuma duk sanda ka samu hali kai wa kanka ɗinki. Yanzu akwai wanda sai wa kansa ɗinki 10 bai wa matarsa ɗaya ba. Duk sanda ya ga yaji mai kyau sai ya siya ya ɗinka. Amma matarsa in ba wata munasaba ta zo ta dole ba, sai ka ga kuma yana so a masa kwalliya amma ba ya so ya sai kayan kwalliya.
Saboda haka wajibi ne a yi wa mata ɗinki, kuma ɗinki irin wannan zamanin da ake, amma fa gwargwadon ƙarfinka. Kada ki dinga aure ƙarfin mijinki da ƙarfin wata. Kin ga wata mijinta ya siyo mata Super Holland, shi ko mijinki ba da ƙarfin da zai siyo Super Holland, to abin da ya kawo miki sai ki karɓa. Kai kuma in kana da ƙarfin da za ka wa matarka mai kyau, bai kamata kai mata mai arha ba. Don kullum kai ma yadda ake ganin matarka haka ake ganin kimarka. Ita ban matarka cikin datti, cikin ƙazanta, cikin kaya marasa kyau, kai za ka kallo ana zaki. Amma ka dankara matarka tufafi masu kyau, masu tsada, ta sa ke maka kwalliya, baki su zo ta tare su su ganta cikin daraja da mutunci, kai ma mutuncin ka. Saboda haka wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar, sama mata kayan tsafta. In an ce kayan tsafta, sabulu kada i dinga yankewa don a dinga yin wanka. Sannan omo saboda wanki. Sauran kayayyaki na kashe kwari da kayan tsaftar gida da kayan ƙamshi na gida. Kusan ma a wasu yankuna yadda ake ba da kuɗin cefane haka ake ba da kuɗin kwalliya shi ma. Kuɗin kitso da ƙunshi da turare da rashina, haka ake ba da kuɗin su ma. Mu a cikin cefanen mu ba wannan mafi yawa. Da ya ga mutum ya siyo matarsa turare. Yanzu akwai turare da aka ba wani, matarsa ta ce irin wannan turaren nake so, sai ai ba matsala. Da ya shiga wani kanti sai aka ce 45,000. Turaren guda ɗaya 45,000. Da ke wannan ai kuɗin buhun shinkafa kusan biyar ne a cikin wannan. Yau ba ƙarar ba hancin ba haka ba, kawai ɗan ƙarfi zai shiga hancin mu zai mu ɗau. To a fara da wanda za a iya ko? Turaren wuta, turaren fesawa, turaren shafawa, turare gidanka dai zama yana ƙamshi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tayyib wan nisa wa ju'ilat qurratu 'ayni fi salah. An sa mun ƙauna abu biyu a duniya, ina ƙaunar mata na kuma ina son ƙamshi, sannan farin ciki na a cikin sallah yake. Da an ce Allahu akbar sai tashin kama sallah. Bisa gidan da ake sallah gidan yana daraja. Duk gidan da ba a sallah shedanu za su yawa a gidan. Su ta kaɗe bakunan yaran gidan, su ta shanye musu hannaye da kafafuwa, saboda ba tauhidi, ba karatun Qur'ani, ba sallah. To shedanu sun samu gidan zama, sun sami sansani, sai shedanu su sansani a gidan. Sannan abu na biyar, kayan kwalliya. Kwalliya a musulunci iri uku ce. Akwai kwalliya ta halitta, akwai kwalliya ta shafe-shafe da sauran abubuwa da ake sawa, akwai kuma kwalliya ta haramun. Kwalliya ta haramun shine tsaga jiki da ake yi. Kun san da kan iyayenmu za ka ga duk sun an musu zane, mu ne za ka daina mana. Baka ne sai a yi maka wani kalangu a nan da tsatsewala. Ba wancan Kano kuma a yi maka wani ɗan uku uku a nan. Ita babbar bare ne daga nan za a sa wuka sai an taho nan. Kai ba gobiri ne haka za a shata ma nan. Kai wane ne haka za a ma. Duk fuskar mu ta zama shine identity din, shine wato passport ɗinka. Tunda da a fuskar ta za a gane kai ɗan ina ne, saboda sai an tsatsaga mu. To da yanzu kun ga iyayenmu sun yi karatu ba a yi. Amma mafi yawa duk wanda zaka gani da zane za ga tsoho ne. Ku yanzu kun daina wa ƴaƴanku saboda ilimi ya zo. An daina tsage da wuta, an daina tsagen kalangu da waye da sauransu. To sannan akwai kuma na kwalliya da ake shi ma za ka ga an yi tsage wala, an yi kadangare, an yi kada, an yi waye, duk waɗannan su ma haramun ne, manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, shafe-shafe da zai mai da mace baka ko mai da ita fara. Wai wasu baƙaƙe da su suke su koma farare, wasu ko farare da su suke su koma baƙaƙe. Duk wata musiba. Wata Allah ya ta baka wai su so take ta koma fara. Wata kuma an yi ta fara ta fi sha'awar ta koma baka. To sai aka kawo kayan shafe-shafe. Kwanan aka nuna wata mata wasu kuraje sun feso mata sakamakon wani man da take shafawa don ta fari. Sawa sai abu ya juye ya haifar mata da kansa, kuma ya fitar mata da wasu kuraje duk jikin ta kuraje kamar bayan ƙwarya irin mai kukulu kulutun nan, haka jikinta ya koma.
Kun ga garin neman gira an rasa ido. Sannan akwai masu kankare haƙorin don su ƙara kyau, sai su mushirya a kankare, sai kuma a tattake wannan dadashin na a tattaka masa allura, jini ya ta zuba, sai a kawo wani baƙin kwalli, sai a goggoga a goggoga a ta goga har sai ya koma baki. Shi kuma haƙoran sai a je a musu wanki su koma farare, sai ka gan tana murmushi, ga wushirya, ga baƙin dadashi, ga farin haƙori, shi ke nan ta cinye. Wasu kuma in aka musu sitika ta ido, akwai sitika da ake cewa akwai ta idon mage, akwai ta idon zaki, akwai ta idon damusa, akwai mai idon kyanwa, akwai mai idon muzuru, akwai mai idon barewa, shi ma siyarwa ake yi. Haka ake ɗauko ta a cikin ruwa, sai a buɗe idon, sai a sa ta, sai idon ya koma da kyanwa, sai ta dinga fari da idon kyanwa. Sannan akwai nan saman shi ma akwai wanda ake sawa giran nan ta kan ido, gashin ido ɗin nan, shi ma akwai wanda ake siyarwa, ake taki sai gashin idon ya yawa da gamsinsa da komai da yadda ake sa, har da hoton bidiyon yadda ake sawa suke kawo. Sannan ita kuma gira sai a aske ta ma gaba ɗaya wasu suke yi, kuma haramun ne aske kan gaba ɗaya. Sai su aske ta gaba ɗaya, sai su kawo wani irin abu da irin na shi kuma Fir'auna, zamanin Fir'auna ke wannan kwalliyar, sai a yi gira haka, sai an zo nan sai a yi kwana. To ita kuma Fir'auna style kenan. Fir'auna style ko. To saboda haka akwai wannan. Sannan akwai waɗanda su kuma gashin su ne ke yin kaɗan. Gashin ta ya cinye kamar bayan ƙwarya. To tana son gashi kuma da yawa. Mun ce wai maza suna son mace mai gashi. To kuma gashi babu gashi. To a Indiya akwai masu sai da gashin kansu. Ita kuma tana Allah ko mata da gashi har baya har ƙasa ma wata. Sai ta je ta siyar. A yi mata farko, sai a ɗauki gashin a sa a cikin chemical. Idan aka sa shi a chemical, sai a wanke shi da chemical, sai a sa shi a cikin leda, sai a dinga siyarwa. Sai wata ta zo ta siya, to ne mai kitso ta zo sai ta ɗora wannan ɗin a kan wanda sai ta cike gaba ɗaya. Sai kawai a gashi ya fito a ce nan kuwa duk na cuwa-cuwa ne, gashin ba Indiya ne ta siya ko bagan yan Bangale ke wannan. To shi ma nan haramun ne. Haramun ne gashin wata mata ya hau gashin kanki. Haramun ne ma ki cire gashin kanki kuma ki zo daga baki kina dasawa. Haramun ne wannan. Amma abin da ba gashi ba kamar na roba da na lilo da na zare, wasu malamai suna ga wannan tunda ba gashi ba ne, zare ba gashi ba ne, lilo ba gashi ba ne, wannan suna ga ana iya sawa, amma shi ma sai ga matan aure kawai, banda ƴan mata, banda zawarawa. Dalilin da za su ce ƴan mata da zawarawa ba za su sa ba dan aure za su. Wani zai iya gano ta ga gashi ya ɗauka gashi ne tuli a baya, an yi a cuci maza. Wata ma kofi take sawa, an gano wata kofi take sa. Ta samu dogon kofi ta sa. Tana tafiya nan ga wani gunguru, ashe kofi ne. Tana tafiya da kai sun tuɓe, sai kofi ya ziraro. Sai kofi ya faɗa a gaban samari. Ana ke zo ga kofi. To tun daga na ka samu wannan tudun a cuci maza. A cuci maza, a cuci samari. Dama ba gashi kanta ba ne. To saboda haka, amma kwalliya na ƙunshi na gyaran gashi da sa abin da gashin zai yawa ya santsi ya kyau, wannan duk musulunci bai hana ba. Amma duk abin da zai canza halitta daga yadda take mai da ta wata kala, to wannan rashin godiya Allah ne, ko musulunci bai yadda aka canza yadda Allah ya kama. Yadda Allah ya kan nan kai haƙuri da kai haka ne. Kuma kai wa Allah godiya. To sannan akwai maganar ilimi. Wajibi ne mutum ya ilmantar da matarsa ko ya bata dama ta je ta ilimi. Idan shi bai da ilimin da zai iya koya mata, to ya bata dama ta dinga zuwa makaranta tana koyon ilimi. Saboda neman ilimi wajibi ne akan musulmi namiji da mace. Wasu ba su da ilimi kuma sun hana matan su je makaranta.
To wannan musulunci bai yarda da wannan ba. To sannan akwai maganar lafiya. Wajibi ne mutum ya kula da lafiyar matarsa. In ba ta da lafiya, zuwa asibiti, magani, kati da duk abin da aka rubuto, wajibi ne miji ya ɗauka. Akwai mutanen da aka fara haihuwa, ‘ya'ya suka fara yawa, sai ta kawo matarsa wahala, sai bar ta da wahala. Wannan zalunci ne. Komai arzikin da matarka take da shi, kai zaka kula da ita. Sai dai ita ce take na fahimci na fi ka wadata, bari in dinga rage maka wasu abubuwa. Amma in dai ba kike ta faɗa ba, to musulunci bai yarda matarka kai komai ba, mutuƙa kana kai zaka dinga yin komai. Kuma kaka zo ka ce jibi mata ta mara tausayi, tana da kuɗi amma ni nake ta wahala. To dama wahala ta ka ce ai. In ba ita ce tace na sauƙaƙa maka ba, to wajibi ne ka ci gaba da ɗaukar nauyin gidanka da ilimin yaranka da iliminka. Yanzu wata cikin waya cewa ta rabu da mijinta da 'ya'ya huɗu, da aka je gaban yan hizba sai ce wai shi 10,000 zai iya ba ta wani wata da 'ya'ya huɗu fa. Wai 10,000 nan kuma ya haɗa karatu da iliminsu da tsinkinsu da lafiyarsu da komai, wai 10,000 zai dinga ba ta. Ku duba wannan wani irin zalunci ne, ka saki mace da 'ya'ya huɗu kuma ka ce wai 10,000 za ka dinga ba ta duk wata, kuma wai a 10,000 nan komai za ta yi. Kuma yanzu ta cuce ta ai, cutar da kai shi ne da wuya ku samu wani aure ta da 'ya'ya huɗu nan in ba tsoron Allah yake ji ba. To in ya ɗauki wannan 'ya'ya huɗu, in kuma ya aure ta da wuya ya riƙe ta da 'ya'ya huɗu. In kuma ya kori 'ya'ya huɗu suka dawo gidansu, kuma shi ma uban ya yi aure, da wuya wancan matar ta riƙe 'ya'ya huɗu ita ma. To 'ya'ya huɗu nan ina za su? Ina za su? Gidan babansu wata mata ce, gidan babansu wani miji ne. Ba dole wani mijin ya so waɗannan yaran ba, ba dole wancan matar ta so waɗannan ba. Sai ku ga an haramta musu gidan uwa, an haramta musu gidan uba. Ka ce na suke yi, sai aka wajen kaka, kaka kuma ta gari san zamani ba san ya ake ciki ba. Su kuma kakanni tsofaffi ne, ba za su iya ɗaukar ta yi wahala ta gajiya, za a ƙara musu ƴaƴa. Sai a kai su gidan babarsa. To babarsa za ta iya reno, za ta iya tarbiyya, za ta iya tsayawa wajen karatu, wajen ilimin, wajen tarbiyyar su? Ba za ta iya ba. Saboda haka ba daidai ba ne a dinga sakin mata da ƴaƴa. In ko za ka saki mata da ƴaƴa, to lallai sai ka ɗauki nauyin ƴaƴan nan har zuwa shekara 18. Sai an yanka ma a duba ƙarfinka, nawa za ka dinga ba ta duk wata, kuma in an rubuto magani kai za a kawo wa. Da haka in ma mutum ya saki matarsa da ‘ya'ya don ya huta, to ba hutu ba ne, wata ƙarin wahala ce. Domin har yanzu dai maganin su yana wuyarsa, har yanzu cin su yana wuyarsa, shan su yana wuyarsa, suturar su yana wuyarsa, ilimin su. In an sa su a makaranta, in uniform ya lalace kai za ka ɗinka, in an kawo kuɗin makaranta kai za ka biya, in an rubuto littattafai kai za ka siya, in an kai su asibiti, ba kai su asibitin ba, kuɗin motar da za ka kai su asibitin, da katin da za a siya, da maganin da za a siya, in an kwantar da su, duk kai za ka ci gaba da ɗaukar nauyi ko da ku kasa su babu. Wanda mutum da aka ba azzalimi ne, ya saba Allah, domin ‘ya'yanka ‘ya'yanka ne har abada, ba wanda zai ciyar maka da su sai kai. Saboda haka wajibi ne mutum ya kula da wannan. Sannan akwai darajawa a cikin mu'amala. In mutum yana da mata, wajibi ya kyakkyawan zamantakewa da ita. Kyakkyawan zamantakewa ya haɗa a ba ta lokaci. Kada mutum ya ce ba ni da lokacin da zan ba matata, ka ba ta lokaci ku zauna ku hira, ka saurari tata, ta saurari taka. In kuna da matsala ku tattauna ku ware ta tsakaninku, ba sai an ji an gayyato wani ba. Mai gida kana mun kaza, to na daina alaba ka ku. Sai ba kina kaza, to ni ma na daina alaba ka ku. Wannan tattaunawa tana ware matsaloli da dama. Zama a hira, manzo Allah yana zama ya hira da iyalansa, yana ba su cikakken lokaci. Yanzu wata take wallahi malam ni miji na ba abin da ya rage min sai abu ɗaya, shine ba da lokaci na. Duka ya zo ya zo shi da sha da sutura da magani da waje akwai, amma bai da lokaci na. Nace a ayar ku ce Sai ku je ku gyara lokaci a shine mutum ƙara ku samu lokacin ki rasa wannan ka. So da in yana da lokacin ki shine ma zai ji damuwar ki. Bai da lokacin ki ne amfani? Ka ba matarka lokaci. Shine rayuwa. Manzon Allah duk ya fi kowa tsadan lokaci, amma yakan zauna na Aisha ta yi masa hira. Har ta karanta masa hadisin Ummu Zar'i wanda kun san shi, dogon hadisin nan. Labari ne na Nana Aisha ta ba manzon Allah kuma ya samu lokaci ya saurara. Da sai ce kake bata min lokaci da Allah ne annabi ne ya kona ka zata zuwa. Amma sai zauna yake to bismillah, sai da ta kare labarin ta kawai tsinke ta ba bai mata katsalandan ba. Ku duba kuma dogon hadisin da dokoki da suke cikin sa. Amma haka manzo Allah ya tsaya saurara da Aisha ta ba shi labarin maza da mata guda 11 yadda suke rayuwa. Amma annabi ya tsaya yi. Kuma aka ce in ya shigo gida har ayyukan gida yake taya mu. Kana fi bishinat ali. Yakan taya mu aikin gida, girki a yi da shi, shara a yi da shi. Sauran ayyuka na gida. Wanda suke mu'amalar da iyali. Yaba musu idan sun yi abin da ya kamata a yaba, da haƙuri da godiya akan abin da ya kamata a yi godiya a kai, da sauran irin wannan, da uzuri, da faɗa da ya kamata a yi faɗa, da yabo da ya kamata a yabo, da lallashi da ya kamata a yi lallashi. Kowane guri ka sa shi inda ya dace. Kada matarka ta sanka da faɗa kawai, sai gida ya canza shi, ko a sanka da gwalangwaso, ko kana nan ma sai a yi ta hayaniya saboda ba a ganin kimarka. Ko mai gida sai ke ja kimarka ta gudu. Kana iyalanka ƙarya, kana zalunta su, sai su daina ganin girman ka. Sai ka ga kama ana dambe. Akwai wanda aka da mai gidan suke suna faɗa matan guda biyu. Ya zo rabo da ya hau kan hannunsu da suka ɗaga hannayen sama, sai ga mai gidan can yana shawagi. Sai da haka sai kai. Aka yi to ku tsaya haka kun kare da gidan da ake faɗa a kansa, kun karya shi. Sai a daina faɗa haka. Saboda haka mutum shi yake gina gidansa da kansa, shi yake rushe gidansa da kansa. Mu'amala ta aure, mata da yawa su suka kawo mana ƙara mazansu suna ƙaurace musu. Wata sai ta ce yau watan ta uku mijinta bai shigo ɗakin ta ba. Wata ta ce ba ko ta ce shekara 8 ma mijinta bai saurare ta ba. Kuma ta je ta faɗa iyayen ta ce ki haƙuri mana, gashi gasha. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Musulunci bai yarda a wuce wata 4 ko da rigima yake tsakanin miji da mata, wani abu bai shiga alaƙa aure da shiga tsakanin, akwai zalunci a cikin haka. Kamar yadda aka ce hadisi ya zo, duk matar da ta kawo miji ya kawo matar da ta kaure cewa mijinta za ta kwana mala'iku suna tsine mata. To shi ma fa al'aksu bil aksi, idan namiji shi ma ya kaure cewa matarsa, shi ma tsinuwa Allah da mala'iku za ta hau kansa, domin haƙƙi ne na tarayya. Su da ba daidai ba ne mu dinga azabtar da matan muna wahalar da su. Allah ya ce ku riƙe su da shari'a ko ku sake su da adalci. Fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihu bi ihsan. Riko da shari'a ko saki da kyautatawa. Amma ba za a riƙe mace ita ba a sake ta ba balle ta ɗauka sakakkiya ce, ita ba a riƙe ta ba balle ta ɗauka riƙakkiya ce. Ba a riƙe ta riƙon shari'a ba a sake ta sake shari'a ba. An bar ta kalmu'allaka, tana rataye kamar a rataya, ana ta wujuji za ta ana wujuji da ita. To ba daidai ba ne.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Wannan aya sahabbai sun fahimce ta da kyau. An ce Abdullahi dan Umar yakan yi kwalliya, ko Abdullahi dan Abbas yakan yi kwalliya. Sai matarsa ta ce mai gida fita za a ce a'a ba inda za ni. To me dalilin kwalliyar? Yake dan ki gani ki ji daɗi. Ni ma ina so ki mun kwalliya gani ji daɗi, ke ma wani miki kwalliya. Amma wani yanzu ka ga in ka gaita ya kwalliya fita zai daga gida. In ba ko sai dai ya hujja lumbuwa irin ta Saudiyan nan. Da lumbuwa yake sa a gida. In ya taɓa kwalliya to wasu da za su gani a waje. Ita ma matar haka in ka ga tana kwalliya sai ce ina zuwa kike kwalliya, ka ji ba a yi a gida kenan. Da an gama tana kwalliya ce ina za ki? Saboda wace za a wani guri ake kwalliya, ba a kwalliya a zauna a gida. Maza ba sa wa matan su kwalliya, mata ba sa wa mazan su kwalliya.
In ka shiga gida ƙarni, ƙazanta, tsami, dauɗa, wari. Wani ma ce matarsa in sanyi ya shigo to sai take wanka a sati. Sati sati take wanka, saboda ita ma daudar takan sa mata ɗan dumi-dumi. Ita ma daudar ta zama kamar wata riga ce aka ƙara don a yi kata wanke daudar ta ji sanyi. Zai su zauna da datti wajen ta ji ɗumi. In ba ƙazama ba sai shi za ta yi wannan. Mutu ya wuri ƙazama ya shiga uku. Allah ya mace ƙazama ba a bar so ba. Ita kuma ƙazanta wallahi kin kina karama kamar yarinyar nan za ku koya musu tsafta, in kika bari kika kai shekara 15 kiya wallahi hakkin ku ba za ki iya ba. To da ita tsafta ba a gafarta. Ko kin fara wallahi sai kin gaji. Saboda tsafta ba ta tsafta fara. Tsafta kuma kullun ne. Kullun ne ita tsafta safe da yamma, ba sai an yi kazanta ake wankewa ba. In ba a yi training akan tsafta kina yarinya ba, wallahi sai an kazanta. Duk ƙoƙarin ki ya kazanta. Sai kin zo ka fara kun fara tura ko ƙarƙashin gado. Yaron ne ya kaci to kuma in ya kuma yin azuma na zubar gaba ɗaya. Sai a tura shi ƙarƙashin gado. Ya ji ta ce ni ko take kai akai wallahi na gaji. Sai kuma ya kaji sai ka tura ƙarƙashin gado. Sai kamar sau huɗu ko sau biyar. Ba za a ce a zubar gaba ɗaya. Yaran da yanzu na gama shara kun sake ɓata gurin nan, wallahi na gaji. Kun ɓata mun guri. To ba dole a ɓata ba, dama ke mai sharewa ce kawai, ba ruwan shi da masu ɓata. In kai ji mace tana kuka ɓata mata guri ta ba mai shara ba. In lokacin ɓata wa ya a ɓata nan da nan za ki share. Kuma kike wa ƴaƴan ki training akan wannan ba ma ka buƙatar. Mu yanzu lokacin da ake koya mana duk wanda ya ci abinci yake wanke kwano. Ba yadda za ka yi ba ka ci abinci ka wanke ma kwano. To za ka ba za ka taɓa ganin kayan wanke wanke a ba. Kowa ciki ne har mai gidan da yake wanke kwano. Za ka yi ba in ka ci abinci ba wanke shi kenan ba za ka komai ba. Amma sai ka ga an fara shukin wanke wanke kudaje na yi. Kowa ya ci sai ya wurga masa, kowa ya ci sai ya wurga masa. Yara ake kula wannan da haka za su tashi kuma kowane ya dinga share ɗakinsa. Ba ke za ki shiga ki share yara ɗaki ba, kowa ya share ɗakinsa kuma ki zo ki tsaya a kansu dan da nan ne za su koya. Amma kika bar ƴaƴan ki kai kike shara, ke kike wanke, ke kike girki ba sa yi, to wallahi ki je gidan mutuwa ba za su iya. Amma in ga koya musu tun suna ƙanana, ke zo ki iya wutar nan, ke kira mun ya ta ki kai kankana mun ki, kin ga kina musu koyo. Ke share mun ki, ke kuma share tsakar gida, ki raba duki a gida, a raba duki. Kowa ba ki aikin sa. To sai kiga ƴaƴan ki sun tashi da tarbiyyar tsafta, ba wai wata abu da ta ɗauka wai karatu shi ne ake so a koya ma yaro kawai. Karatu wata rana ba shi da amfani idan ba ya aiki da shi ba. Annabi ya ce Allah na'udhuka min ilmin la yanfa. Allah ka raba ni da karatun da ba da amfani. Kin tura yake ta je ta iya tajawidi, ta iya makharijul huruf, ba ta iya girki ba, ba ta iya tsafta ba, ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya lafiya ba, ba ta iya sanda zuwa ba, ba ta iya ga lafiya ba. Wallahi duk tilawa ta koro miki ka zai. Da tilawa wani zai tattara da bulala zai koro ta gida. Tilawa kawai ake nema a cikin gida? Tilawa da lokacinta. So da aka sai ake tura yara makaranta, in suka dawo kuma su wai su kama aiki a gida, ba a koya musu rayuwa. Ka siyo kayan abinci mace ta kwaɓa ma abinci, kai kanka kunya kake ji ka ci balle ka kawo baki gida. To me matsala? Saboda ba ta dare, ba training. Yasa wasu ke ga ya kamata a buɗe makaranta domin a dinga koyawa mata irin waɗannan dabarun. Akwai a Kano na ga yanzu fara buɗewa, in za a yi wa yarinya aure ta je a koya mata waɗannan wata 3, wata 4, wata 5. A yaye ta tukuna a ba ta certificate. Sai ta tafi gidan miji. Tunda uwa ta kika koya mata, to kafin aure da wata 6 sai a fara mata training ta iya. Don kar ta je a koro miki ta. Ba ta iya komai ba dole a koro ta ba. Kwalliya ma sai za a zo zance. In sa aka ce in kana son mace kaka ce za ka zo zance. Kawai da ta ƙofar gidan kai sallama. In ka za ka ji Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ya zo ban shirya ba. Dan sabon ruwa da ana ko tuntunawa ne. Ba ne wani ina ake kira wankan menene?
Wankan mage ko sai saka tsani, sai ce maza maza ki saka tsani ki je, haka za ta fito tana tsani. A ɗan goggoge hannu, a goggoge kafa, a ɗan sa ruwa haka, a yi a ɗan buburtuna, a buburtuna, a buburtuna, shi kenan sai a rufe gurin kalansa. Nan ko iya kafa da zai fito waje da iya hannu nan an wanke shi, fuska nan an ɗan shafe ta, amma nan baya dauɗa da nan da kare, shi kenan sai a fito. To yanzu wannan bisa da mata aure ce ba shi ko ake koya mata ba, abubuwa ne ci, saboda gwamnati za ta je ta kafa gida, za ta kafa, ita ce mai gida, kowa a ƙarƙashin ta yi har mai gida. In ba a samu gogaggiya ba sai abubuwa su lalace. Saboda haka da maza da mata kowa akwai wannan haƙƙi. Da haka wajibi ne mace ta kula da tsafta, ta kula da girki, ta kula da ladabi, ta kula da tarbiyya, ta riƙe amana, ta zauna lafiya. Sannan wayoyin nan na hannun ku kuma suna taimakawa wajen ɓata tarbiyya. Wayan nan, ku kula da wayoyin ku, wa zai kira ku, wa za ku kira, ina kuke shiga. Masu waya waɗanda suke shiga, masu shiga Facebook da masu shiga WhatsApp da sauransu, za ka ga wasu matan aure ne, amma abubuwan da suke yi a cikin wayan nan ba shi da kyau, bai kama bai dace da matan aure ba. Da irin group group ɗin da suke shiga, da rubuce-rubucen da suke, da abubuwan da suke karantawa, da alaƙoƙi da suke kullawa da mutane iri daban-daban, duk bai dace ba. Wasu kan ce ai mazan ne ba sa ba su lokaci, shi baya wasa da matarsa, ita ma ta ba ta wasa da shi, amma ya je ya yi da wata, ita ma ta yi da wata. Kai da matarka mana, ku buɗe group kai da matarka, ku dinga chatting, kana kasuwa tana gida, kuna chatting kai da matarka, na motsa ta taho, kin fito na taho, mun tafi mun shigo, a kai kun ga ba da ce mun kin yi laifi. To saboda haka a haƙoƙi ne masu yawan gaske, kuma ya kamata a tsaya fahimci juna, kuma mu san cewa akwai wasiyoyi guda biyar a ƙarshe, cewa da wanda ya aura da wacce aka aure da duk su ji tsoron Allah, domin ba tsoron Allah ba abin da zai kai ga nasara. Na biyu, haƙuri, a daina saurin yanke hukunci. Kullum ina gaya muku, duk abin da mata ta ce maka kaka yanke hukunci. In ma tafiya gida za ta tafi, amma kakka ce ka sake ta, kuma ke ma kakki ce a sake ni. Da ko wanda ya saki matarsa ina masa aiki, ka san ko abin da kace malam? Na ce a ta ce in kai dan halal ne, ka haifa a wajen babanka da babarka, ka sake ni. Yace mata ni dan halal ne, na haifa a wajen babata da babata, na sake. Kuma ya tafi da kuka. Waye da gaskiya cikin su? Shi ne mai gaskiya. To da dole aka gaya musu wanda yana da zuciya, amma wani yana da wanda ta ci kwada ta girgiza ta ga mai riga, take ta kalle ta ba za su ce ta fara masa maki, take ta kalle ta ba za su ce ta. Kira sunan babarta, ta kira sunan babarta, ta dankara masa a shari'a, take ba za su ce. Take kai ba ka da zuciya, take ba da ita. Kai ba ka da mutunci, yake ba da shi. Kai wani irin mutumin banza ne, yake na yarda. Da muka zo muka tambaye shi me yasa tana kai maka wannan abu da kika sake ta, yake babanta ne yake da mutunci a ido na, kuma ya rasu. Yake lokacin aure na nema a wani guri ban samu ba. Sai baban ta ji labari, sai ta ina da ƴaƴa ka zo ka aure ƴata. Yake to wannan mutuncin da ya yi, kuma bayan na aure ka, irin mutuncin da ya yi, kuma ya biya rasu. Shi yasa duk abin da za ku rage su. Ba ita nake kallo ba, babanta nake kallo. Eh, kaga amma dai to kun ga amfanin uba mai daraja ke da wata ran uban za a kalla ba su kyauta ya yi sai ne ta fanta ma wata ana ƙyale. To amma ko yana da zuciya, idan kika yi wannan ɗaya kin tafi kenan, saki uku ba zai miki a kalma ɗaya. Saboda haka ɗan uwa mata da waɗanda suka yi aure a ji tsoron Allah, a kuma yi haƙuri da juna. Sannan na uku, a dinga neman ilimi.
Na huɗu, a dinga yawan karatun Qur'ani saboda shekaru da iblisai. Na biyar, yawan zikiri da kula da sallah. Azkar sabahi wal masa, ism al muslim, al azkar min al kitab wa sunna, al azkar na Imam an-Nawawi, al kalim at-tayyib. Da zama akwai darasi musamman na tauhidi da aqida, da kuma darasi akan zikiri da kuma ambaton Allah da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ambaton Allah ce ke kawo nutsuwa, Allah ya kawo mana nutsuwa a cikin gidajenmu. Allah ya kore duka iblisai. Waɗanda suke da aure, Allah ya ba su zaman lafiya da iyalansu. Wanda kuma ba su aure ba, Allah ya kawo musu mazaje na gari. Allah muna roƙonsa wannan aure da aka yi, Allah ya sa a yi kenan. Allah ya ba su haƙurin zama, zama na soyayya, zama na mutunci, zama na girmamawa. Allah muna roƙonsa masu lafiya a cikin mu, Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da wata matsala, Allah ya yaye musu. Wanda suke da wata buƙata ta alheri kuma, Allah ya biya musu. Allah kuma muna roƙonsa ya kare mu daga dukkan fitintunu na zahiri da na batini. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi waɗanda sun da ya mana. Kuma Malam Ilyas Abdulaziz ala rabba ya da nan bai muna mai barka da zuwa daga baya zai zo a kan wannan lafiya. Malam akwai tambayoyi, sai dai a lokacin da aka kawo tambayoyin ya zuwa lokacin da malam ya tsaya to tambayoyin ya amsa su, saboda haka ba sai wani kawai da aka ce a yi. Kamar farko shi ne wanda zai magana a kan falalar alwalar kwanciya. Ta ce kuma idan mutum ya jinkirta yin shafa'i da wuturi sai lokacin da zai wata, to wannan alwalar da za a yi ta isa masa.
To kamar da muka kira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana zikirori domin kariya. Waɗannan zikirori sun kai kala bakwai wanda ake yin za a kwanta. Na farko, karanta ayatul kursi. Ki koya wa kanki da ƴaƴanki. Ayatul kursi kaɗai wasa da karanta sun za a kwanta. Na biyu, amana rasul. In za a kwanta barci a dinga karanta amana rasul, domin annabi ya ce in ka karanta da dare ka ishe ka. Na uku, kulhuwan lahu da falaki da nasu a tofa a hannu a shafa a jiki. Kamar ku mai da shi kamar man shafawa. Ki haka da hannun ki, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ki tofa a hannu, shafa a kai, shafa a jikinki da bayan ki ko ina. Wannan yakan kare mutum daga baki da mayu da sihiri da sauran kwankwabai da kwamakwamai, duk Allah ya kare mutum. Sannan na huɗu, ana so ki faɗi ki karanta tabarakan ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan na biyar, ana so mutum ya karanta wannan Allahumma laka aslamtu wa bika amantu, amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sauran wannan an ce duk mutumin da ya karanta sun yi a wannan lokacin sai shi da imani. Sannan na biyar, ana so ki alwala, ya zama kin kwanta da alwala, domin kwanciya da alwala yana da cikin muhimman abubuwa. Sannan kuma ana so ki karanta addu'a bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika Allahumma amutu wa ahya. Haka wannan yana da cikin muhimman addu'o'i. Sannan kuma a tafi da wuce. To in kin yi wannan alwala da niyyar zaki sallah da ita, to zai ki sallah da ita, sannan ki tafi da wuce kafin ki kwanta. Abin da ya sa ake so mutum ya tafi da wuce kafin ya kwanta, saboda kada ka kwanta ka makara a alfijir ya ke ba kai ba. Shi kuma tafi da wuce an fi so a yi shi kafin alfijir ya ke, kuma aƙallar raka'a uku, mafi ƙarancin raka'a ɗaya, mafi yawan raka'a 13.
Alhamdulillah. Ana sanar da jama'a cewa wannan karatu da malai akwai shi da zai buƙatar sai tambayi akan da wajen da hali. A kan wata mata sun tambaya cewa a yi mata addu'a ita yake addu'a kuma.
Ta tambayar cewa duk lokacin da wani suna sata da ya fara buƙatar abin da ta sani sai ta daga wani ta fara.
To abin da ke jawo mace ta shiga wannan hali, masu nazari sun ce abu uku ne. Na farko, idan ta daɗe ba ta aure ba, ta fi shekara 30 ba ta aure ba, takan samu matsala, sai ta dinga tsoron duk sanda magana aure ya zo sai ta dinga gaban ta dinga faɗuwa. To da haka sai ta dinga koran maza. Na biyu, idan ta samu wani jinnul ashir, wani aljini da ake kira jinnul ashir, wanda idan tana kwanciya ba ciki ko tana kwanciya tsirara, in aljini zo zai wuce ganin tsirara sai yana kanta, ta sai makale mata. Idan aljini ya makale mata zai dinga zuwa a bacci suna saduwa, to sai ya hana ta aure. Duk wanda ya zo sai ya kore. Da mutum ya zo sai aljanna ya bayyana a fuskar shi, sai masa wani shuru haka, sai ki ga yaron yaro zai dinga ganin a cikin siffa aljanna. Sannan na uku, an mata sihiru tafriqa ko sihiru ta'dil zawaj. Idan an mata tsafi ko an mata sihiri ko an mata sammu na hana aure, to shi ma kan jawo mata. Kuma wannan mafi yawa makiya suke yi wa mutum, har da dama ake haɗawa a je a samu jini sai a binne. To duk wanda ya zo zance gurin da zai ji tana wari wani jafa, sai shi ba zai dawo. Don an samu irin wannan, dole sai an je an bincika an ga irin wannan sihirin ne. A cikin tarihin Barkar ya kawo cikin nau'ukan sihiri guda tara da ake yi, akwai wannan sihir ta filin zawaj. In an ga shi ne sai a yi sihirorin da ya kawo domin a samu warwara daga wannan sihiri, kuma daga baya za ta samu miji. Akwai wanda ta shekara 10 a Kano ba ta samu miji ba. Ashe mijinta na farko da ya aure ta, da suka rabu sai ya je har mai dubu ya je sa aka yi masa tsafi, aka binne a ƙofar ɗakin ta. Da aka zo ta kawo ƙara, aka ce aka kawo mijin, sai ce ga malamin da ya masa sihiri yau tun shekara 10. Aka nemo mutum har lambar da aka samu, aka kira shi, sai ce tabbas sai aka sa masa sihiri. A ina aka yi ta? Yana na bakin ƙofar ta, a yi rami mai zurfi za a kai shi. Ana cirewa kuma sai sati 3 ba ta samu. Kun ga ashe sihiri ya kai mata, sai da sihirin ya kare. To maganin wannan shine kafin ma a yi maka, ka ɗauki aƙida mai kyau, aƙida Ahlus sunna, karanta Kitabut Tauhid da tafai na aƙida, sannan kuma a dinga azkar da wuƙaya. Wuƙaya neman tsari da kariya, tahsin shi ta aka ce hisnul muslim, kariya da katanga ga musulmi. To da ya kawo abubuwa guda 21 a cikin wannan littafin na samun basara ƙarshe, kusa abubuwa 21 wanda za a dinga domin kariya daga sihiri tun kafin ya faru.
Alhamdulillah. Wannan tana tambayar cewa ita ce ta sayi wani abu a kan kuɗi naira a wato kuɗi shekaru 28 da suka wuce. To wanda ya zai abin ya je neman wani canji ya kawo mata ƙarshe kuɗin ya ɓace a tsara ne har yanzu wani kasuwanci da mu da take cewa da tana so ta biya me ya kamata ta ba ta a kwanan kuma a lokacin tambaya.
To gaskiya idan mutum yana bin ka kuɗi, ka neme shi ka rasa, hanya huɗu. Ko ka same shi ka ce ga abinka. Idan yana da ɗan uwa ko dangi ko ƴaƴa, ka kai wasu ka ce ga kayan ɗan uwan. Idan waɗannan ba ka same su ba, to abin da ya rage sai kai sadaka da abu. Kuma ka tashi sadaka ana lura da lokacin da abin, kima abin a lokacin da ka karɓa, ba a lokacin da za ka bayar ba. Tunda ba zai iya hawa ya maka tsada, zai iya sauka shi kuma ya maka arha. Za ka sai a yi kima da lokacin da ka karɓa. Za ka lokacin sule 4 ne ake da su, ko me suke siya a lokacin. Idan sule 4 suna siya abin da yanzu ake siyar da shi 100,000, to da 100,000 za ki sadaka. Idan sule 4 a wannan lokacin suna siyan abin da yanzu ake siyar da shi 10,000, to da 10,000 za ki sadaka. Suna da kimar abin da ake da shi a lokacin za a duba sai a bayar da shi ya sadaka.
Wannan tambayar ita ce suna son samun bambanci tsakanin hadisi da Alƙur'ani.
Bambancin alhadisul qudusi da Qur'ani abu uku ne. Na farko, an yi Qur'ani mu'jizun bi tilawatihi, mu'jizun bi lafzihi, muta'abbidun bi tilawatihi, wa yushtaratu fi thubutihi al-tawatur.
Alqur'ani magana Allah ne, al-hadithul qudsi ma magana Allah ne, amma bambancin su uku ne. Na farko, shi Qur'ani mutawatiri ne. Shi ko hadisi qudsi wa ta ce mutawatiri, jama'a da yawa suka rawaito daga annabi, ba mutum ɗaya ba. Shi ko hadisi qudsi wani ma mutum ɗaya ne yake rawaito shi. Sannan na biyu, Qur'ani ana bautawa Allah da tilawarsa. Shi ko hadisi qudsi ba a rera shi a matsayin tilawa. Ko kun taɓa ji ana tilawar hadisi qudsi? Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, yadda ake karanta Qur'ani ba a karanta shi haka. Sannan na uku, cewa shi Qur'ani mu'jiza ne da lafazinsa. Allah ya ce wa kafirai ba za su iya zuwa da Qur'ani ba, amma bai ce ba za su iya zuwa da hadisi kudusi ba. Da haka malamai suka ce waɗannan su ne ahammu abubuwan da yake bambanta al-hadithul qudsi da al-Qur'ani. In al-Qur'ana mutawatir mu'jiz wa yashrabu thubuti tawatur.
To, a kan wata labarin tambaya suna cewa ɗazu ka yi magana kan sa gashi haramun ne a yi ƙarin gashi. Shi ne wani suke tambaya, to ina ga idan mijin ke so a sa gashi?
Ai muka ce in na roba da na kare ba laifi, na mutum ko na doki shine haramun. To da haramun ne mutum da ai dinga ganin gashin wata akan shi, ai ba kishi ma. Ko kuma a siyo na, amma in roba ne ko zare ne, wannan malamai sun ce shi ba a cikin ta'arifin gashi.
To wannan kuma tana cewa a maganar waya da suke ciki, ta ji wani wa'azi an ce wai saurayi ma ruwa waya bai kamata ba sai da izinin iyayen. To idan suka yi wai suna da kuɗi ya magana.
Sai to ina ga malamin da ya faɗa haka ya faɗa da zai kiyaye tarbiyya. Wai ce bai kamata mace ta dinga ɗaukan wayar saurayi ba sai ta nemi izinin iyayenta. Ai wani ma duk dabara da yayi, ita uwar ce dai dabara. Idan wani yake yana son yanka, yake ta ba shi lambar waya, sai ta ba da ta uwar. In ya bugo zai duba ba, zai fara gafa kiya. Uwar ce na yi haka ne saboda kar su dinga magana da ƴata ban sani ba. In magana zai da ita ya bugo a waya ta ni in kira ta ba ta su yi magana kuma a buɗe hankali da yake mata. Kaga ba haka ba sai a rubuta miki ya ku sani ba. Suna da call, ana free call da daddare ƙarfe 1 wata yarinya za ta tashi, in ta fara waya sai an kira asuba.
Dole su za ta
To a nan din zai kushe mata kunni. Dan zai rubuta min duk tarbiyyar da suke. Sai ki ga yarinya ta zo tana, akwai yarinyar da ita da babu ta suna ɗaga hannu suna nuna juna. Akan ita ta kawo wanda take so uwar ba ta so. Ita nuna uwar, uwar tana nuna da kyar muka raba. Kun ga illar waya. Take yarinya ta tana mun biyayya, tana mun ladabi, ina sarrafa ta, amma kawai daga shigo wannan saurayin ya rubuta mata kenan da waya. Saboda haka ya kamata ku wannan abin da malamin ya faɗa gaskiya ne, a dinga lura da dinga sanin waye ke waya yake waya. Kuna barin ƴaƴanku saboda soyayya, ku sai musu manya-manyan wayoyi, ku ba su. A sai ka dace ya san farin jini gare ka, akalla sai a kira ta sau 20 rana ɗaya. Wata ran ke kuma a kira ta sau 20. In ya muku ta ci mara. Ya yi kai ki zo ki ma.
Aka yi wata tambayoyin suna da yawa, yawanci ne neman addu'a ne ya amsa.
To, tambayoyin ku a na ƙarshe sun neman addu'a ne, kuma ga 12 ta yi daidai. Mun yi kusan awa 1:30 ana. Saboda haka ƙarshe za mu yi haka muku addu'o'i ko da suka fi ne abin da take so Allah ya mata na alheri. Za mu kira Allah mu tawassuli da sunayensa masu girma da sifofinsa maɗaukaka akan Allah ya biya wa buƙatar da alheri. اللهم لا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم.